Yawwa, saboda mene? Saboda abin da ya sanya cikin abin da nake ce masu, na ce ƙasan nan daga direbobi sai karnukan mota. Idan aka ce wannan direba ne, ka san mota wani yake tukawa, karan mota kuma yana samu daga jikin direba, ko ba haka ba ne? To wake da mota? Yana Turai, shi ke tuka ta. Ba da za ka zama shugaban kasa sai sun baka sharuɗa, kamar yadda suka ba su sharuɗa a kashe masu malam, a rusa harka, sannan suka ba Buhari mulki. Duk kuma ƙasa haka suke mata, sai sun kafa sharuɗansu, kuma kowa zai zama sai an kafa mai sharaɗi. Kuma ke kafa mai sharaɗi? Amerika da Ingila da sauran ƙasashe. To yanzu ya zama yi maganin Amerika, tun da su suka mana wannan kashe-kashen? Wannan kashe-kashen duk su suka zo mana da shi da gangan ne. Ba da za a yi mutane suna kai da kawo da wayoyi da komi da motoci da jirage da babura ko ina, gari gari, ƙauye ƙauye, akwai masu leƙen asiri, akwai gwamnati, akwai hukuma, amma wai ba a gansu ba, wai ba a gansu ba, wai ba san inda suke ba. To tun da su suke da interest akan ƙasan, kuma sai sun yi haka za su kwashi arziki, sai sun yi haka za su murza musu, juya mai da suke, su yunwatar da mu, sannan su kaɗa mu kamar awaki, su juya mu yadda suka ga dama. To mu ma mu ɗauki aniyar juya su. Ai sai an kafa gwamnati ne za su yarjejeniya da ita ta ba su man fetur, ko ta ba su man fetur, su kawo kamfanoni su ci riba, ko ba ka ba ne? Sai ana zanna lafiya, sun akwai gwamnati, sai a yarjejeniya, kamfani kaza ya zo daga ƙasa kaza, kamfani kaza ya zo kaza, su kwashi kaza, ko ba haka ba ne? To mu ki kafa gwamnatin ba muke kafa, mun ki mu kafa, ba a yin zaɓen. Daga can kaga su ce ma shi wannan direba a rage gudu, sai mu zanna lafiya. Za su ji direba a rage gudu, gudun yayi yawa, ko an zo shiga kwana a dan abin nan haka nan. Idan suka ɗaga kafa aka yi zaɓe, wannan abin da nake ina baku labarin abin da nake gaya musu kenan. In aka ɗaga kafa sai suka yi zaɓe, don aka yi zaɓe aka gama, sai suka sake dawo da matsalan kashe-kashe kamar yadda suka yi 2015. Ana cewa an je an yi magana da 'yan Boko Haram, sun sassafta, sun sasanta, sun bari an yi zaɓe. Bayan 'yan watanni kuma suka dawo da abinsu. To shi kenan. To duk ɗan majalisa, kowace mazaɓa ta kira ɗan majalisar su ya dawo, ba da amfani. A rubuta takarda, akwai takarda da ake rubutawa, a yi kiranyi ake ce masa, a dawo da shi baya. Majalisar ta watsi, mu ga in shugaban ƙasa zai yi aiki shi kadai. Zai iya aiki shi kadai? Zai iya aiki shi kadai ba. To su dawo gida, ba mu buƙatar su, sun zama ba je kana yi ka, su dawo gida. Idan suka tuba suka ce a'a, to shikenan yanzu ai komai yayi daidai, a koma a ci gaba da ayi zaɓe lafiya, a zauna lafiya, ayi wayi da sauransu. Ta bayan gida suka dawo da zaɓen, suka dawo da rigima kai, to mu yi bore. Sai a yi bore, ba kuma kan mu farau ba. Ga can Sudan ana yi, ga can Sri Lanka ana yi, ga can Tunisia ana yi, ga can ko'ina ana yi, ba bakon abu ne. Sai a yi bore a kwaci kai. ‘Yan gudun hijira da ke sansani su tubure, su ce ba za su jefa ƙuri'a ba sai ƙofa gidajensu, a kai su gidajensu su zanna lafiya, a tsare su sannan su jefa ƙuri'a. In aka sake fafaro su, ba sauran zaɓe har abada, ba su sake yin zaɓe ba. Amma saboda renin wayo, mutanen da aka kore su da gidajensu kuma sai aka yi musu akwati su jefa ƙuri'a, saboda rashin imani da rashin tausayi, kai musu akwati su jefa ƙuri'a. To sai ya zama wannan shi zai taimaka, sai su na can masu motan su tsawata ma direba. To sai ka ga mutane sun dan samu an numfasa, an dan zauna lafiya. Akwai wani malami da na ji ya yi magana mai kama da irin wannan, ko shekarun jiya Juma'a ne, wani Nura Khalid ya yi magana a abin nan, a masallacin Juma'a wurin hudubansa, ya ce duk sai mu ƙi yin zaɓe, a ƙi yin zaɓe ne sai an samu zaman lafiya. Ya faɗi daidai, abin da ya faɗa daidai ne, kuma ya kamata malamai su goyi bayan shi, amma munafukan duk sun yi shiru. Amma tube shi, to ka gani.
To ka gani, kaga ashe malamai na tasiri. Kun ga na ce muku dama matsala tana hakurin malamai? To duk munafukan sun yi shiru. Yanzu ma abin da suke gani laifinsa ne, shi ya je shi ya tsokano ma kansa, kuma ya kamata a goyi bayansa ne. Kowa ya magana ya zama haka take, sai kaga sun sassauko. Ya kamata a goyi bayansa ne, gaskiya ya faɗa. A ƙin zaɓen mana, in an ba a yi zaɓe sai mene? Sai mu samu mu zauna lafiya, a daina kashe-kashe da ƙone-ƙone. Idan suka ba za a yi zaɓen ba, za a kafa gwamnatin da suke so ba, za su sassabto. Za ka je yanzu duk sun jajjanye su, duka an daina kashe-kashe, duk da gangan ne su zo kawo su. To wannan shine. Saboda malamai su ji tsoron Allah, su gaya mutane gaskiya. Wannan Nura Khalid din gaskiya ya faɗi, kuma ya kamata a goyi bayan shi, ko da baka ra'ayi irin nasa, ko baka cikin ƙungiyarsa, amma abin da ya faɗa mafita ce ga al'umma, cewa kada a yi zaɓe. In ba a yi zaɓe ba, wani abu zai faru wanda zai ba mutane dama su samu relief, su samu sauƙi. Amma duk munafukan sun yi shiru. Yi taɓa ganin ma lalatacciyar ƙungiya ba irin ƙungiyar nan mai wadda 'yan boko ne shugabanninta. Ka taɓa ganin malam wai shugabansa ɗan boko? Wai ɗan boko ke shugabanta? Ɗan boko nan ko SS ne, tsohon SS ne, ko tsohon NSO ne, ko ma ɗan CIA ne, duk baka sani ba. Amma shi zai ce ma malam, je kana tuɓe ka, je kana dawo da kai. Wai kowace ƙungiya, ka san wannan mun taɓa gayyatan wani babban shehin wata ƙungiya. Da takarda rubuce je mana makon haɗin kai Zariya, sai ya ce to zai shawarci uwar ƙungiya. To sai rubuto takarda cikakkiya cewa ba zai samu zuwa ba saboda magabatan ƙungiya sun ce ba za. Malami ne fa. Ko su kuma magabatan ƙungiyar nan fa tsohon ma'aikata ne, daga tsohon minista sai tsohon kwamishina sai tsohon ɗan sanda sai tsohon kaza. Su ne wai su ne shugabannin ƙungiya kuma. Kai ka taɓa jin inda jahilci ya koma shugaban ilimi? Al'umara hukamun alal nas wal ulama hukamun alal umara. Mutane suke shugabantar jama'a, su kuma malamai suke shugabantar masu shugabantar jama'a. Wannan shine addini. Addini kenan. Addini kenan. Malamai suke check and balance na masu mulki, ba masu mulki ke check and balance ɗin addini ba. To dai mutanen ba shirye suke su samu mafita ba. Ko da za an ce ma an ga wajen mota 20 tana rali, za a je yankan fom, ko za a je yankan fom ko menene na zaɓe, ana rana ga azumi, sannan kuma wahalta. Saboda malamai sun kai su sun baro, malamai sun ce addini ne, shi yasa suke yi. Malamai sun ce addini ne, malamai sun ce jihadi ne. To wa zai so a bashi da ladar jihadi? To yadda baka samu ladar jihadi da ƙura'an nan ba, baka samu ladar jihadin da kai ba, ko lahira baka da rabo. A wannan dai wannan aikin da kai je suka saka kaje kai, malamai suka saka suka ce maka jihadi ne kaje kai, me ka samu a nan duniya? To ko lahira ita zaka samu wahala. Wahala ka samu duniya, to lahira ma ita zaka samu. Ma anzalallahu biha min sultan. Wannan dai nasiha ce, nasiha ce. Kuma yadda kuma cewa nizamin nan da ake tafiyar ƙasar nan bai dace da addinin mu, bai dace da al'adar mu ba, ya saba ma al'adar mu. Wannan magana ce mai faɗi, ba lokacin faɗaɗa ta. Ya saba ma addinin mu, ba lokacin faɗaɗa wannan magana, maganganu masu faɗi. Wannan tsarin da ke tafiyar da ƙasa da sauran ƙasashe ba mu yake amfana ba, masu shi yake amfana, wanda suke ce ma dimokuraɗiyya ɗin nan. Kai balma ba da ma'ana. Me ma'anar dimokuraɗiyya da Allah? Yana da ma'ana guda biyu: mulkin masu rinjaye da mulkin faɗin albarkacin baki. Ko haka suke ce mishi? To ai ya saba mu komai, la ma'ana lahu, bai da ma'ana. Domin mene? Yanzu misali, demokuraɗiyyan Ingila iri ɗaya ce da demokuraɗiyyan Faransa? Ba iri ɗaya ba ce. Faransa suna da shugaban ƙasa, suna da prime minister, suna da majalisa. Ingila suna da sarauniya, suna da majalisa, suna da prime minister. Kuma prime minister nan daga cikin majalisa yake fitowa, saɓanin na Faransa, kai tsaye ake zaɓensa. Ta saba ma dimokuraɗiyyan America. America suna da majalisu guda biyu, suna da shugaban ƙasa, ba su da prime minister, ba su da sarauniya, ba su da sarki. Kuma duk sunanta wai demokuraɗiyya. To wace ce demokuraɗiyyar cikin biyan? To kuma duk ta saba mata Jamus, su kuma chancellor gare su, ba su da prime minister, kuma majalisa gare su. Kuma ta saba mata Rasha, ita ma demokuraɗiyya ake. Kai har da ma mai jam'iyya ɗaya kwal, shi ma wai demokuraɗiyya yake. Da mai jam'iyya biyu, da mai jam'iyya 10, da mai jam'iyya ɗaya, duk demokuraɗiyya suke. Me ma'anar demokuraɗiyya to cikin wayannan? Ba ma ma'ana. In ka ce mulkin masu rinjaye, to samo biro rubuta mani. Samo biro rubuta. In ka ce mulkin masu rinjaye, ƙarya kake. Idan akwai mutum miliyan 100, muƙaddara nan ƙasan mutum miliyan 200, mutum nawa suka cancanci jefa ƙuri'a? Miliyan 80 ƙila. Ko? Eh? Yawwa, to mu ce a ce miliyan 80, mutum miliyan 80 suka cancanci jefa ƙuri'a. To su 120 ɗin ba su da amfani? To cikin mutum miliyan 100 da cikin mutum miliyan 80, jam'iyyu nawa ke takara? Manyan dai guda biyu ne ko uku. Ko? Idan wannan ta samu miliyan 20, wannan ta samu miliyan 10, wannan ta samu miliyan 5, wace nasara? Mai 20. To da wannan 15 da wannan 5, 20 kenan, sa su cikin 120 ɗin can. Sun zama nawa? Sun zama 140. Su ne masu rinjaye. 20 su za su kafa mulki, amma su ne masu ƙanƙanta, amma su za su yi mulki, wai kuma su ne masu rinjaye. Wannan ba a maida mahaukata ba? Wai su ne masu rinjaye. Mutum miliyan 20, in ka tattar wa'annan da ba su ci zaɓen ba, ka haɗa da wa'ancan da aka bari ƙasa ba su yi rijista ba, in ka haɗa su suka zama, sai su zama mutum miliyan 140. To mutum miliyan 20 ke mulkin su. To 20 suka fi yawa ko 80 ko 120? 140 suka fi yawa ko mutum miliyan 20? 140 suka fi yawa. To kuma an ce mulki masu rinjaye, su ake da rinjayen kenan? Ka ce mulkin marasa rinjaye akan masu rinjaye. Yawwa, shine gaskiyar magana. To wannan tsirarun su ne azzaluman to. Su ne azzaluman. Duk wahalar nan su suka sa mutane a ciki. While nizamin manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama shine a galabiya, lokacin da manzan Allah ya shiga Madina, 80 bisa 100 sun yarda da shi. 20 ne.
على محمد وآل محمد. صل على محمد.
80 bisa 100 sun yarda da manzan Allah. Kashi 10 kusan 15 kace Yahudawa, kashi 5 munafukai. Wanda su ne ba su yarda annabi ba. Saboda ka annabi yana gudanar da gwamnatinsa bisa rinjaye, in ma ka ɗauki abin haka nan. Lokacin da ya shigo Maka, ba yaƙi yayi ba, kawai ya shigo ne, mutane in ka ƙirga ma kai ka san ma shi kenan kawai. Tsirarun mutanen Maka ba su iya kara Maka ba, kowa aka ce ma wanda ya shiga gida ya ɓoye shi kenan kawai, masu rinjaye sun zo sun ci gaba da abin da gudanar da al'amura. Kuma akan haka ake tafiya. Ba mulkan mutane sai da yardar su, da sa hannunsu, da goyon bayan su. Imamu Ali alayhi salam da aka zo masa bai'a, ya ce shi ba zai karɓi bai'a ɓoye ba, a je masallaci. Kowa ya ce masallaci a gaban kowa, kusan 100 bisa 100 suka mai bai'a, sai munafukan da ba su ba da kai ba, ko wanda suka yi suka warware daga baya. Ya zama imami shar'i, dama kuma shar'in ne.
صلاة على محمد وآل محمد. صل على محمد وآل محمد.
Ka karanta tarihi, ka ga wanda suka gabace shi, ka ga ya su suka hau kujera. Demokuraɗiyya akai? Za ka ga a galabiya akai da aƙalliya, wasu abubuwa akai. Karanta tarihi zai baka labarin abin da akai. Amma nashi kaji yanda akai, na annabi kaji yanda akai, to addini kenan. Wannan shi zai sama mana sauƙi da mafita in muna son mafita. To amma matsalan shine kowa ta kansa yake, kowa ta kujerarsa yake, kowa ta kujerarsa yake. An gane ai. Kowa ta kujerarsa yake, ya samu kujera ya hauye mulki, ya samu kuɗi, a kawo bajar ya baje, ya yi bajar ya baje abinsa. Shi kenan, lokaci ya ko? To insha Allah. To insha Allah, Allah shi taimake mu. Allah sa mutanen su dawo cikin hayyacin su, su tunani. In dai akwai 'yan kishin ƙasa, wannan ina magana da 'yan kishin ƙasa ne. Mu kan dama mun riga mun ɗauki matsaya. Matsayin mu shine daga tushe za a fara.
Za a tumɓuke tushen ne a kawo sabo. Yau shine matafiyarmu. Daga nan har shekara 100 ba sauri muke ba. Raddu Allah ya so sai yayi. Muna nan dikin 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 dikin, radda duk Allah ya kai za a kai. A tumbuke asalin barnan a kawo. Amma wanda suke ganin kishin ƙasa za su yi su kawo gyara a sabo, to ga hanya na mai sauƙi in shi kuke so ko shi ba.
على محمد وآل محمد.
Allahumma salli ala
Muhammad.
Ga abun magana na, ga abun magana na.